Daɗin abu saboda haka nake son ma'aikatar kula da harkokin mai, NMDPRA da Independent Marketers Association da duk dai wani mai harƙallan mai muna yi, amma su da yake tafiyar tamu kullum tare take, muna ba su licenses, muna kula, shawara muna ba su akan training yaransu da sauransu, shawaran yadda za su kare dukiyoyinsu. So kamar haka muka kira wannan, akwai mun tattauna akan renewal na license Allah, kuma mun ba da shawara duk wani, kuma haka yake a ƙa'idance, duk wani gidan mai an shiga watan 3 ke da license bai ƙara renewal ɗinsa ba, ko me ake sabuntawa kuke cewa ne ko menene, so ya zo ya tabbatar ya renewal license ɗinsa, saboda in ba da shi ba zai ɗauki mai ba. Kuma laifi ne ka zo kana sai da mai ba ka da license. Sannan lokaci ne yanzu na hazo, a'a ba hazo ba, na zafi, sorry. Akwai zafi, rana tana, temperature tana da tsawo. Jama'a ma na gari gaba ɗaya, shawarar mu shine bayan su marketers, shawarar mu shine kar ka je ka sai mai da yawa ka tara waje ɗaya saboda zafi. Su ma saboda motocin aka je yau wata mota ta faɗi, aka je wata yau wajen saukar da mai ta ɗan samu miskila ta ƙone. To shawarar da muka zauna, za mu haɗa kanmu mu dubi wane wuri ne za mu ƙara jaddadawa cewa a kare irin wannan masifa. Allah ke kawo tsautsayi, ya zo wani lokaci ba yadda za ka yi, amma mu ma muna da namu abin da za mu taimaka a samu maslaha, a samu rashin faruwan wannan abubuwan. So yawanci dai abin da ya kawo mu kenan akan license motoci, saukar da mai, karewa daga wuta, karewa daga wani jin ciwo na ma'aikatanmu, na mutane, duk wanda ya shigo gidan mai. Su ma kuma 'yan gari su tabbata sun kare dukiyoyinsu saboda wannan zafin rana. Kuma shi petroleum product shine namu aikin, su tabbata za su sun ƙayyade man da za su riƙa tarawa, ba abin lokacin tarawa ne, mai yana nan insha Allahu, muna da enough mai a ƙasa. Su ma sun sani, duk inda ka zo za ka sai man ka, za ka saya, ka je ka sa ma generator, menene, ba hana ba, ka saya, za ka samu. Su ma suna kuma duk mun duba sauran wasu abubuwan aikin yana da yawa, ba abin zan ce, amma dai yawancin abin da ya kawo mu kenan, mu dubi renewal ɗin license ɗinmu, a yi ƙoƙari an yi shi, sannan mu dubi yadda za mu kare haɗari da faruwan tsautsayi da ke faruwa da motocinmu. Ba dole sai a gidan mai ba, motan da take kawo mana mai. Bara walillahi alhamdu mun samu shekara ɗaya ba wani tsautsayi da ya same mu. To bana dai mun ɗan samu ɗaya biyu, amma insha Allah za mu yi ƙoƙari ya zama na wannan shine ya zama na izina daga wannan, kowa zai kare, gyara kayanka, bai ce zo mu raba ba. Don haka su ma sun sani ba saboda kanmu muke yi ba, saboda kansu su ma suke, su ne suka sa dukiyoyinsu, suka sa kuɗaɗensu, suka sa jininsu. Mu kuma kula ne namu. To kaga dole ne mu yi namu aiki. Ba mu tare muke da su, duk abin da suka samu ciwon kai wurin kasuwancin nan, kanmu mu ma zai ɗauka. Haka haka abin da ya kawo mu kenan muke yi yawanci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya gwada mu wannan lokacin. Kusan kamar yadda coordinator na wannan hukuma mai kula da yadda ake hulɗatayya da kasuwancin mai ya yi bayani, kamar yadda ya saba ne dama a lokaci-lokaci suna gayyato mu a zanna a ƙara mamu haske, a wayar mamu da kai, ɗan ƙara tunatar da mu wasu abubuwan ma an san su, amma kuma saboda in ba a yawan tunatarwa sai abubuwan ta zuwa da matsaloli da sauransu. Saboda wani abu ne na kasuwanci wanda yake da haɗari akan maganar safety. Kowa ya san yadda maganar man fetur yake da kuma yanayin da aka shigo yanzu na zafi da irin yanayi yanda duka abubuwan hawa da ake tafiya da su da matsalolinmu na rashin hanya da sauransu. Kowane lokaci dama dai wani abu ya zo sabo da kuma abin da dama akwai shi tunatarwa ce, kamar maganar renewal ɗin license, dama kowa ya sani yana wannan sana'a, ya san idan license ɗin shi ya ƙare, ya ga an zo ƙarshen shekara, zai sauri ya zo ya renew. To saboda abubuwa na rayuwa, to lokaci lokaci ana kirawo mu a ɗan tunatar da mu akan irin haka. To kusan shine zaman da muke yi kenan.
Irin bayanan da ya yi da irin abin da ya tunatar da mu kafin a fara ɗaukar wani matsayi na hukunci, tunda duk wannan abubuwan da ake magana a kansu akwai hukunci. Insha Allahu za mu je mu gaya ma sauran mambobin mu irin abubuwan da aka wayar mu kai a kansu da irin sharuɗan da ke akwai na maganar kula da safety akan sauke mai da sauransu. Su ma ma'aikatan a ƙara tunatar da su, da yawanci duk ma'aikatan nan da ke aiki a ƙa'ida sai an zo an musu training, an koya musu abubuwan da ake yi. To kusan shine abubuwan da muka taru nan wurin. Sannan sai kuma irin yanayin da ake ciki, kayan a je a ɗaukar maka wata doka ko wani abu, to an daidaita haƙƙinka, an gaya maka. Don Allah ya yarda mu ma za mu je mu amfani da irin bayanan da aka yi mu gaya ma sauran mambobi domin a taru baki ɗaya don tsaron lahiya ta al'umma da rayuwa. So tunda kana sana'a akwai maƙwabtaka, idan wani abu ya zo ya faru sai ya wuce tunaninka ya shiga wurin al'umma da kake tare da su. Shine wani abu ne wanda yake yana da matsala da hatsari. Dole sai an tashi tsaye domin a samu a ga an yi hidimomin nan cikin nasara ba tare da an jawo asara ta rayuwa ba ko jin ciwuka da sauransu da kuma asarar dukiya da ake ta yi cikin al'amura idan ana sakaci a ciki.